Manti gam? Matarango. To, alhamdulillah. Ofofo? Alhamdulillah. Na san Irkoy, na san Alfaga, na san Matgam, na san Matarango, na san Ifofai? Fofo. Na san Bambata. Alfaga Bambata. Alfaga Kabir. Ina addu'a Allah ya sa kafin na mutu na iya Zabarmanci sosai sosai. Allah ya muku albarka. Barkanmu da kasancewa a wannan makaranta mai albarka, a wannan makarantar Darul Arqam, a wannan gari mai albarka, garin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, a gaban tarin dandazo na iyayena mata. Na daɗe ban ga taron iyaye mata da yawa irin wannan ba. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana insha Allah wannan ƙasa ta Nijar akwai ta da alkhairi. Ina jin tsoron wataƙila matan Najeriya ma ba su fi ku zuwa wa'azi ba. Ina jin tsoron haka. Dan kam lalle kuna da himma, kuna da ƙoƙari. Na ga yadda ake saka hijabi na musulunci da gaske. Na ga yadda ake sutura ta musulunci ta iyaye mata da gaske. Kuma na ga makarantu manya-manya a wannan gari mai albarka na iyayenmu mata. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya riƙo da hannunku, Allah kuma ya taimake ku, Allah ya tsare muku ni'ima da kwanciyar hankali, Allah ya zaunar da ku lafiya. Malamai sun yi ta wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. Ni yau wa'azina da zan yi a taƙaice, duk da lokaci ya ƙure, shine haƙuri da 'ya mace ya kamata ta yi a rayuwar duniya. Haƙuri. Haƙuri. Ku iyaye mata, ku iyaye ne, amma kuna buƙatar sai kun yi haƙuri. Duk matar da ba a bata haƙuri ba a wannan rayuwar, to ba a kyauta mata ba. Na tabbatar kowace ɗaya daga cikin ku a yau, da zan ba ta wannan microphone ta yi magana, ta faɗi matsalolinta da damuwarta a gidanta ko a gidansu, to sai mu kai har gobe ba a gama ba. Amma ina muku albishir, idan kun yi haƙuri, Allah zai ɗaukaka ku, Allah zai girmama ku. Iyayena mata, haifanku aka yi, dukkan ku nan ba wacce ta faɗo daga sama. Kowa tana da uwarta, kowa tana da ubanta. To tun da duniya kin zo ne, kawo ki aka yi, ki sani akwai wanda ya kawo ki, kuma ya yi alkawarin zai kula da ke, ba zai tozarta ki ba, ba zai wulakanta ki ba. Ko da ku wanda yake riƙe da ke da sunan aure, ko wanda yake riƙe da ke da sunan uba, ya tozarta ki, ya shiga hakkinki, to Allah da ya halicce ki ba zai ƙyale ki ba. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Da dukiya da aka samu a duniya, da 'ya'ya duka da aka tara a duniya kwalliya ce. 'Ya'ya kwalliya ne, 'ya'ya ado ne. Amma abin da yake dawwamamme a wajen Allah, zikiri, ambatan Allah, tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, yana da lada a wajen Allah ga wanda Allah ya sa ya riƙe yake yawan maimaitawa. Mu dawo kan haihuwa da kuke yi. Duk macen da Allah ya jarabe ta da haihuwa sai ta yi haƙuri. Ki tuna wahalar da kike sha wajen ɗaukan ciki. Idan kin ɗauki cikin nan, kafin ki sauke shi, kina shan wahala. Ki riƙe ɗa namiji ko ɗya mace a cikin cikinki wata 9. Yanzu ni da nake muku wa'azin nan, ko wannan littafin aka bani, aka ce ne ta riƙe shi daga nan zuwa magariba, sai na gaji na ajiye shi. Wannan littafin kun gan shi bai da nauyi.
Amma ke za ki ɗauki yaro ko jariri tun yana ɗigon mani ya zama gudan jini, ya ci sa ki ciwon ciki, ya zama gudan tsoka, ya ci sa ki ciwon ciki, kina ta zuwa asibiti, kina ta kashe masa kuɗi, har ya zama ƙashi, har ya zama mutum, har ya fara murɗawa, har a rinka gani yana motsa miki ciki. In kin cikin ƙoshi ya ƙoshi, in kina jin yunwa shi ma sai ta nuna cewa yana jin yunwa. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Mijinki yana ta bacci, ke kuma cikinki yana ciwo, ba kya iya bacci. Baya tausaya miki, ya ce kina da ciki karki abinci, a nemo wata ce. A'a, ke zaki, ke zaki tuka, ke zaki kwashe, ke zaki wanke, ke zaki share, ke zaki, ke zaki, ke zaki. Kina ta haƙuri, kar ki damu, Allah zai baki lada. A nan aljannan ki take. Kar wata ta taɓa ɗaukan wannan aikin da take aikin banza ne. Wallahi ba aikin banza ba ne. Biyayya ne ga Allah, ɗa'a ne ga mahalicci. Zaman aure bin Allah ne, bin dokar Allah ne. In dai wannan namijin wannan zamani ne, in dai shi za a yi aure, to ba za a yi aure ba. Na san maza ba sa son wannan karatun, amma gaskiya ne. Halin mu bai da kyau akan matanmu, sai kaɗan daga cikinmu. Akwai mai faɗa, akwai mai zagi, akwai mai cin mutunci, akwai mai wulakantarwa, akwai mai tozartarwa, akwai mai hantara, akwai marowaci, akwai maƙetaci, akwai mahandami, akwai mayaudari, akwai maha'inci, akwai wanda yake ba shi da kirki. Amma ana ta haƙuri, ana zama da shi a haka a dole. Wallahi ba aikin banza kika yi ba. Ki haƙuri, haka Allah ya jarabe ki da irin wannan miji wanda yake mai wahalar sha'ani, mai murɗaɗɗen hali, mai tauyayyen ɗabi'a. Amma ki sani ke mace ce, kuma Allah ya ƙaddara za ki rayuwa ne a ƙarƙashin wani. Ki haifi ki, ki mata tarbiyya, tarbiyya islamiyya, tarbiyyar musulunci. Duk wacce ta yi haihuwa ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, musamman 'ya'ya mata, wallahi alheri ne gare ku. Samun 'ya mace ki mata tarbiyya, ta girma ki aurar da ita, ki kai ta gidan wani ta haihu ita ma, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne, kuma ba ƙaramin alheri ba ne, kuma abu albishir ne. Ko kun san cewa 'ya'yanku suna iya zama sababin ku shiga aljanna? Ko kin san cewa wataƙila yawan nafilan ki bai kai ki aljanna ba, yawan sadakan ki bai kai ki aljanna ba, amma tarbiyyar da kika yi wa diyarki, kika tsare mata mutuncinta, kika batta cikin daraja da kima, ta yi aure, ta samu mijin ƙwarai, ta yi ibada, ta tara 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, wallahi za ki amfana da wannan 'ya'ya da ta haifa miki. Haihuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi kyau, amma sai kun yi haƙuri da 'ya'yanku, musamman 'ya'yan wannan zamani. Ya ku iyaye na mata, ku dage da yin addu'a akan haihuwa da kuke. Allah ya koya mana addu'a: Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'ar bai kamata wata mace ta batta ba ta yi ba. Ya Ubangiji, ka bamu daga cikin matanmu, ka bamu daga cikin zuri'armu hasken rai, farin rai, ‘ya'yan da za mu ji daɗi, hankalinmu zai kwanta da su, kuma ka sanya mu jagorori a cikin masu tsoron Allah. Su mutanen ƙwarai a da suna addu'a kafin su haihu. Da zarar mace ta yi tana da ciki, tana ta addu'a. Kafin ta ɗauki ciki tana ta addu'a, Allah ya sa ta haifi ɗan ƙwarai, ɗan kirki, ɗan arziki. Yahtamuna bi ri'ayatil ahli wal auladi wa tanshi'atihim ala khisalil khairi wal rashadi wa ma fihi ridha Allah wa rasulihi wa amr subhanahu wa ta'ala wa amr Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah na ƙwarai suna himmatuwa da kulawa da iyalansu, da tarbiyyar 'ya'yansu, da ɗora su akan hali na ƙwarai Da kuma bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya umarce ku, ya ku iyayena mata, ku tsare 'ya'yanku ga duk abin da zai tozartar da tarbiyyarsu. Kar ki yadda ki haifi 'ya ta zama masifa a cikin al'umma. Kar ki yadda ki haifi 'ya ta zama mazinaciya a cikin al'umma. Kar ki yadda ki haifi 'ya ta zama mai ba da mutuncinta a cikin al'umma. Kar ki yadda ki haifi 'ya ta zama mawaƙiya, makiɗiya, maroƙiya, 'yar wasan kwaikwayo, 'yar kiɗa, 'yar waƙa, 'yar TikTok, 'yar YouTube, 'yar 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 ba mai shuka alheri a cikin al'umma ba, sai dai mai yaɗa fasadi a cikin al'umma. Kar ki yadda ki haifi 'ya mai irin wannan. Kar ki yadda ki haifi 'ya da za ta zama sababin sa Allah ya fushi da ke da ke da zuri'ar ki gabaki ɗaya. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kwanda kuka yi imani, ku kiyaye kawukanku da ainihin wato iyalinku daga wuta, wanda wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu, a cikin suratul Tahrim. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya a cikin ku wallahi mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiwon. Wannan naƙudar da kika yi, wayyo Allah ciwon ciki, awon asibiti da kika yi, yawo da ciki wata 9, wata 6, wata 7, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, wallahi sai Allah ya tambaye ki bayan kin haife ta ko kin haife shi. Allah bai zai bar ki ba. Namiji shi ma Allah zai damu. Ta ce malam, taimako na nake so kai. Na ce to me yayi? Ta ce an saka rana aure na, an yi komai da komai, wasu sun zo sun lalata magana, yan uwan mijina sun ce ba za a yi auren ba. Me ya dalili? Wai sun ce wai gidanmu ba su da tarbiyya, wai babana bai da tarbiyya, wai yayana yana shaye-shaye, wai uwata tana kaza. Ni kuma wallahi tallahi malam mutum mai kirki ce. Yanzu wannan waye cuce ta? Yayanta da yake shaye-shaye shi yana ta aure. Uwarta da bata kame ba ita ta cutar da ita. Da haka shi yasa kullum ku iyaye mata muna gaya muku, ana ƙin halal wani lokacin don kunya. Wani abin idan kin yi zai iya taɓa tarbiyyar 'ya'yanki, bai kamata ki ba. Yanzu kamar mace ta je gidan biki a sa kiɗa tana rawa ana ɗaukar ta hoto. Tsofai tsofai da ke kina da 'ya'yan mata masu tasowa, an ɗauki hoto an nuna. Wata rana sai an zo neman auren ƴarki sai a ce wannan fa yadda kake nema ga uwarta, 'yan rawa ne a gidan biki. Kin kashe ta, kin cuce ta, tunda kin fi ƙarfin mijinki bai isa ya miki magana ya ce karki ba. To kin zo kin yi, kin cuci ƴarki ƴar islamiyya, kin cuci ƴarki mai saka hijabi, kin cuci ƴarki mai addini. Wai har yanzu mata ba su gane mutuncin kansu ba, su rinka zuwa suna mata aure suna ɗaukan hoton kansu suna rawa suna yaɗawa a TikTok, suna yaɗawa a WhatsApp, suna yaɗawa. Me za ki ƙaru da shi don kin yi rawa? Kina kada jikinki, kina nuna abin da kowa ma yana da shi. Akwai wata mace ne da za ta ce tana da wani abin da wata ba ta da shi? Duk abin da kike da shi wata tana da shi ta fi ki. To me za ki nuna wa mutane? In shedanci kike ji, akwai shedaniyar da ta fi ki shedanci ta mutu. Idan rashin mutunci kike ji, akwai wanda suka fi ki rashin mutunci an gama da su. Mutanen kirki ma ya suka kare, ballantana yan iskan gari. To ku rinka kula. Yasa na ce ku tausaya wa kanku. Abu kaɗan mace za ta yi sai ta lalata rayuwarta, sai cuce ta. Yanzu ko aure aka zo yi, tambaya ake yi. Idan mutum zai aure ya, sai a ce yaya uwarta take biyayya wa mijinta. Idan aka gane cewa kina saba mijinki, wallahi wani zai ce ba zai aure yarki ba saboda zai auro matsala, ta yi koyi da uwarta. Kuma galiban 'ya'ya mata sun fi koyi da iyayensu mata sama da iyayensu maza. Da yawa ya yadda uwarta take yi wa ubanta, haka ita ma idan an aure ta za ta yi wa mijinta, in ba sa aka yi ba, sai kaɗan da Allah yake kubutarwa. Da ku tausaya kan ku zama mutanen kirki, ku zama salihai, ku zama masu addini, ku zama masu kiyayewa. Babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ‘ya'ya suna amfanuwa da iyayensu idan salihai ne.
Haka su ma iyaye suna amfanuwa da 'ya'yansu idan na ƙwarai ne. Yau in ka mutu ka bar ɗanka ɗan ƙwarai yana bin Allah, kana da kamasho, kana da lada. Mutum zai zo ibada ya ce, "Allah, ka kai wa babana ladan nan." Yaronka zai zo ya gina maka masallaci bayan ka mutu. Diyarki za ta zo ta gina miki makaranta, sadaka jariya, in Allah sa ta aure miji mai maiko. Za ta je kabarin ki ta miki addu'a. In baki mata tarbiyya ta musulunci ba, za ta yi wannan abu? Ba za ta yi ba. To wai mai addini ya muku kuke gaba da shi? Mai musulunci ya muku kuke kinsa? Me yasa yau iyaye mata ba sa so su kame, ba sa so su zama mutanen kirki? Allah ya ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahum wa kana abuhuma salihan. Mun gani wasu yara ne guda biyu. Muhallin shahid a cikin ayar, Allah ce wa kana abuhuma salihan. Su ba a faɗi halin su ba, sai aka ce babansu mutumin kirki ne. Don haka aka taimake su saboda ubansu mutumin kirki ne. Ashe ki zama ta kirki zai iya sa ƴarki ta samu alfarmar ki ke tunda ke ta ƙwarai ne. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, a cikin suratul Kahf. Wannan ayar ana kafa hujja da ita wajen cewa idan uba ya gyaru, to gyaruwar uba, salahin uba ko uwa idan ta gyaru, gyaruwarta yakan sa ko bayan sun mutu ‘ya'yanku su ci moriyarku. Zan ji daɗi bayan na mutu a kula da ‘ya'yana. Za ki ji daɗi bayan kin mutu a kula da zuri'arki. Ko a kabari mutum yake, aka haska masa, aka nuna masa rayuwar ‘ya'yansa ta kaskanci da wulakanci bayan ya mutu, an zai ji daɗi ba. To ashe ana wanke tuwo, ana wanke tukunya ne don tuwon gobe. Ana wanke tukunya don a dafa tuwon gobe da ita. Kina gyara halinki da ɗabi'arki ne don bayan ki ta kyau. Ku riƙe wannan gaba. Kuma Allah yana ɗaukaka darajar ku a lahira. Allah ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce a cikin suratul Tur. Abu Huraira ya gaya mana, manzon Allah ya faɗa musu cewa idan mutum ya mutu, duk aikinsa gaba ɗaya Allah yana dakatar da aikin mutum, in qata amaluhu illa min salasin: sadaka jariya, sadaka mai gudana, shuka bishiya, tonar rijiya, gina makaranta, gina mutum, ka biya wa yaro kuɗin makaranta ya ilimi har ka mutu, har Allah ya tashi kiyama, duk wanda ya taimaki wani, Allah zai ci gaba da kai masa lada. Yanzu wannan bishiyoyin, duk wanda ya shuka su, in ya mutu, sai dai ranar da aka sare su, yana da lada. Yanzu wannan makarantar, duk wanda ya gina ta ko wanda ya sa kwabo a cikin wajen gina makarantar nan, to har bayan ya mutu za a yi ta kai mai lada, shine sadaka jariya. Duk wanda ta samu kuɗi ta gina rijiya ta sadaka, duk ranar da aka ɗebi ruwa a rijiyar nan aka sha, kina da lada ko da kina kwance a kabari. To me yasa mata yau suke tara kuɗin su, ba su da aiki sai sayan gwalagwalai? Ba kya tunanin ki wa kanki sadaka jariya, ki samu abin da zai kai miki lada bayan kin mutu? Ai da daɗi ko motar haya mutum ya siya, yana kwance a gidansa, kullum ana kawo mai balansin kuɗi na cefane da biyan buƙatarsa, da daɗi. To wallahi akwai bayan Allah da bayan sun mutu suna kwance, Allah yana ta tula musu lada. Wataƙila lokacin da ya mutu yawan ladansa bai kai ya shiga aljanna ba, amma abun alheri da ya shuka a rayuwarsa ana ta kai mai lada, wannan shine zai zama dalilin shigarsa aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu wannan, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum ya bawa mutane da ake amfanuwa da shi. Manzo Allah ya ce wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitanu fil ma. Malami mai wa'azi, malami mai darasi, malami mai karantarwa, diyarki da ta yi ilimi take koyarwa ta zama malama, komi a duniya yana neman mata gafara, yana neman mashi gafara. Duk wanda Allah ya ɗora shi akan layi na koyarwa, Yana kwance a gidansa, itacen unguwarsu yana masa istighfari, ruwan unguwarsu yana masa istighfari, kifi da yake cikin duk wani kogi a duniya yana nemo wa malami istighfari. La yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitanu fil ma. Hatta kifi da yake cikin ruwa yana nemo wa malami gafara, yana cewa Allah ka gafarta wa wani, Allah ka gafarta wa wani. Ai kujeran malanta ba karamin ni'ima ba ne. Amma yau wasu abin da suke zagi kenan, abin da suke tozartarwa kenan, abin da suke wulakantarwa kenan. Mutumin da Allah ya ce komi yana neman masa gafara, kai kuma kana zaginsa, kai kuma kana la'antarsa, kai kuma kana aibanta shi, kai kuma kana munanta surarsa, kana ƙaryata shi, kana faɗin maganganu da zaka ɓata mutuncinsa da kimarsa. Amma ka manta annabi ce la yastaghfiru lahu kullu shay, komai yana neman masa gafara, hatta kifi. Akwai wanda ya san iya yawan kifi a duniya? Ba wanda ya san iya yawan kifi. To duk malami mai koyar da mutane addini, wallahi ko ka zage shi to akwai masu neman masa gafara, ko ka la'ance shi akwai masu neman masa gafara. Wannan wata sana'a ce mai daraja, mai matsayi. Al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. Aikin annabawa suke, da annabawa suna nan da malaman ba sa nan, tunda annabawan ba sa nan yanzu malamai ne suke. Da haka ki yi ƙoƙari ɗanki ya zama mai ilimin addini, wanda ya san Allah, ya san duniyar, ya san lahira, ya kira mutane zuwa ga hanyar Allah. Ba karamar riba ba ne gare ki. Kina kwance a kabari ana kai miki lada dan ku kin shuka ɗanki akan alheri. Ku kula da wannan ya ku iyaye na mata. Aw waladun salihun yad'u lahu. Manzo Allah ya ce ko ɗa salihi yana masa addu'a. Duk wanda ya bar ɗa na ƙwarai yana masa addu'a yana samu. Amma duk wanda ya bar ɗan banza, ɗan ƙwaya, ɗan iskan gari, marar kirki na gari, to kuma duk abin da kai kuma ana kai maka, ɗan abin da ɗan yayi ana kai maka cikin kabari. Masifa, bala'i, tashin hankali, masifa, sharri, mutum ya zo ya bar wa kansa masifa a rayuwarsa. Da haka ashe wajibi ne ku tausaya wa kanku ya ku iyayena mata, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ya ku ƴan uwana masu saurare na, ku roƙi Allah ya ba ku zuri'a ta ƙwarai. Duk wacce take gidan aure ko za ta yi aure, ta yi ta addu'an Allah ya ba ta zuri'a ta ƙwarai saliha. Dan wannan shine abin da annabawan Allah duka suka yi ta roƙo. Ki duba, annabi ne matsayi ne a wajen Allah, amma annabi kansa sai da ya roƙi Allah, Allah ya ba shi zuri'a ta ƙwarai. Shi yasa aka ce duk lokacin da mace za ta yi alaƙar aure da namiji, ta yi addu'a: Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Bismillah, Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nesantar da mu daga shaytan, ka nesantar da abin da ka azurta mu daga shaytan. Wanda Allah ya ce idan Allah ya kaddara samun karuwa a tsakaninsu, lam yadurruhu shaytanu abadan, shaytan ba zai taɓa cutar da wannan ɗa ba har abada. Ashe neman zuri'a ta ƙwarai, neman ‘ya'ya na ƙwarai, wannan hali ne na annabawa daga cikin annabawan Allah. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin suratu Safat aya ta 100 daidai yana cewa rabbi habli min salihin. Annabi Ibrahim yake addu'a yana cewa ya Ubangiji ka bani ‘ya'ya daga cikin salihai. Ku duba, Allah ya bashi Ishaqa, Yaquba, ya bashi Ishaq, Isma'il da su Yaqub, duk zuri'arsa ne gabaki ɗaya. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Na rashin imani da rashin addini, mutum ya rinka fifita wani janda, wai shi ya fi son ‘ya'ya maza ba ya son ‘ya'ya mata. O'o, wannan jahiliya ne. Bincike ya tabbatar mana malama, kulawar da ‘ya'ya mata suke wa iyayensu galiban wallahi ‘ya'ya maza ba su yi. Bincike ya tabbatar da tausayi da jin ƙai na iya mace ga ubanta da uwarta ya fi na ‘ya'ya maza. Bincike ya tabbatar da duk inda iya mace ta samu arziki, ubanta da uwarta sai sun fi cin moriyar arzikin sama da ɗanta namiji. Wannan ya faru ne, ba wai zai faru ba. Ɗanka zai zama mawadaci mai arziki, idan ya falla ya tafi wani guri ya je ya shantaba gidansa, wallahi tallahi sai kai wata uku huɗu ban gan shi ba. In kai magana sun ce baba wallahi ayyuka sun yi yawa. Wani bawan Allah ya ce na aurar da ‘yata, alhamdulillah tana cikin ni'ima, Duk inda aka yi sati 2, sati 3, sai ta zo ce za ta gaida babanta. In ta zo tahowa sai ta shirga masa langa guda na naman kaza da kayan daɗi da romo, da yake uban yana son romo da biredi. Sai ta daho da ɗumi-ɗuminsa, sai ta zo ba za ta tsaya ko ina ba sai falon ubanta. Ya ce da na ga kwanon nan zan ce to yau alheri ya sauka a gidan nan. Ya buɗe ya ga haka wasu ƙasusuwa suna ta yale yale yale. Ya ce ɗiyata ya aka ce baba wannan naka ne. Amma ɗansa namiji yana can yana aiki a wani gari, shekararsa 3 yau bai gan shi ba. Akwai ya mace da na sani ita kadai ta ɗauki nauyin uwarta da ubanta, ta sake gina musu gida. Uban yana da ciwon siga, uwar ma tana da ciwon hawan jini. Ita take ɗaukar nauyin biyan kuɗin maganinsu, ta sake gina musu wurin zama, abincinsu da alkamar da suke ci, abincin da mai ciwon suga yake ci duk ita take yi. Amma yana da balagaggun 'ya'ya manya-manya masu aiki. Idan an zo neman taimako za a taimaka wa ban sai sun yi karo-karo. Wancan ya kawo dubu kaza, wancan ya kawo kaza, wancan ya kawo kaza. Ita kuma ita kaɗai da arzikin da Allah ya mata a gidan mijinta, abin da ta samu take tura take kula da ubanta. Ta ce malam ban taɓa damuwa ba dan na kula da ubana. Ta ce yanzu ma tara kuɗi nake da kai babana umara. Ya mace ce. Amma ɗan namiji ba kafin ya kai ubansa umara sai ya kai matarsa umara sau uku huɗu. Kai akwai 'ya'ya mazan da ma matansu ba sa bari ma su taimaki iyayensu. Ya zo zai kai uwarsa umara ya nemi shawarar matarsa. Yau me za ka kashe kuɗinka? Wannan tsohuwa ta gaji. Yaushe za ka kashe kuɗinka? Sai ta turo ƙaninta ko ta turo babbanta ko ta turo kawunta. Kin haifi ɗa ya auri wata, wata ta hana ya kula da ke. Amma ya mace duk inda ta samu ba ta manta iyayenta, tana kusa da su. Haka akwai alheri. Idan Allah ya baki ɗiya mace wallahi ba yana ƙin ki ba ne. Su ne tushen haihuwar ai. Kuma su suna da sauƙin kulawa ma. Duk inda yarka ta kai shekara 18, 19, 20 ka gama da ita, ka aurar da ita, ka miƙa wani. Namiji ba sai kai shekara 30 ɗan banza kana hidima da shi. 40 ma ka biya mai kuɗin jami'a, ka masa kaza, ka masa kaza, yana nan har yanzu bai samu yancin kansa ba. Amma wancan kuma shekara 18 an yi aurenta, an kashe kuɗin da za a yi, an kai ta gidan miji, ita za ta fara kawo maka alheri. Wannan ɗan namijin fa yana nan a zube ya miƙe ƙafa ya sa ma ido. Da ya ga ka canja mota, baban mu zan kuɗi ne da shi, amma ni ko kuɗin kashewa ba da shi. Dan banza ka fita ka je ka nemo naka mana. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuɗaɗen da ake kashewa 'ya'ya maza ba a kashewa 'ya'ya mata, ko ba haka ba ne? Ya zo tafiya karatu ya tafi Ingila, an kashe mai miliyan kaza. Wannan ko budurwa ce shekara 17, 18 ta samu manemi, a auren ki za a yi, ni auren da ke zan yi. Ya kai ta gidan miji, ya haɗa ta da talaka, abincin da za su ci ma ana wahala. Ga can wani kuma yayanta yana Ingila yana kashe daloli, kuma duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya gama karatun ya dawo kuma ya nemi matarsa ta aure, in ya falla ya tafi wani jiha yana aiki, ba lallai ka sake haɗuwa da shi ba. Wani ma sai da ya je umara ya haɗu da uwar, ya haɗu da ɗan nasa, ya ce ashe baba kai ma ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin mamallakin sammai da ƙasai, kuma shine ke halitta abin da ya ga dama. Ya khluqu ma yasha, yana ba wa wasu ma'aurata ya ba su ‘ya'ya mata dalla. Ku duba wani abu na Qur'ani, ana ƙin ‘ya'ya mata. Da Allah ya zo bayanin ‘ya'ya da yake bayarwa sai ya fara bayanin ‘ya'ya mata. Ya khluqu ma yasha, ya habu liman yasha'u inatha, yana ba wa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata. Malaman tafsiri suka ce da Allah ya fara ambatan ‘ya'ya matan nan a cikin ayan nan, yana nuna mana muhimmancin ‘ya mace, muhimmancin Allah ya baka ‘ya mace a cikin ‘ya'yanka. Amma yau al'amari ya canja, ba ma son ‘ya'ya mata saboda ba sa zuwa gona.
Ba ma son 'ya'ya mata saboda ba sa kaza, ba sa kaza. Amma Allah da 'ya'ya mata ya fara, wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai na biyu ya kawo 'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya cakuɗa wa mutum maza da mata ga baki ɗaya. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma idan Allah ya ga dama sai bashi aqimi, bakarare baya haihuwa. Shi ma kyautar Allah ne, haka Allah ya ga dama. Hajiya da ya barki baki haihuwa, Alhaji da ya barka baka haihuwa, babu komai. Wata Allah ya bata da yawa amma ya bata ciwon kai ne yayan. Wata kuma Allah ya hana ta, sai bata kwanciyar hankali, sai bata ƴaƴan da za su yi mata hidima ko da ba ita ta haife su ba. Da haka kar a yi fushi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana. Ibn Qayyim ya yi magana, Allah ya masa rahama, ya ce a cikin Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud, ya ce Allah ya yi rantsuwa ko Allah ya raba tsakanin wato mazaje da abin da za su haifa, arba'at aqsam. Ya ce ishtamala alaiha alwujud kullahu, duk duniya duk abin da ke saman yana cikin wannan. Ya ce wa akhbara anna ma qaddarahu bainahuma min alwaladi faqad wahabahuma iyyahu. Allah ya ba da labari duk abin da ya baku na ɗa to shine ya baku. Kenan ya habu, Allah ne yake bayarwa ɗa, Allah ne yake bawa mutum ɗiya, Allah ne yake bawa mutum. To dan me yasa mutum zai rinka fushi da abin da Allah ya bashi? Tunda Allah ce ya habu liman yasha'u, yana bawa wanda ya so, kenan Allah ne ya bayar. To yaya zaki fushi da abin da Allah ya baki? Yaya za ka yi fushi da abin da Allah ya baka? Ya ce shi ya ba su. Ya ce wa kafa li abdin ta'arrudan li maqtihi an yatasakhata ma wahabahu. Ya ishi bawa ya fada cikin fushin Allah da azabar Allah lokacin da yake kyamar abin da Ubangiji ya bashi. Me yasa yau maza suke fada idan matarsa ta haifi ya mace? Wani ya bugo wa matarsa waya, kin haihu ne ko ba ki haihu ba? Ki ji wulakanci, ki tambayar ba. Ta ce mai gida na sauka. Ya ce Allah sa ne baki yi tsiyar taki ba. Me tsiyar tata? Haihuwar yaya mata. Ita wannan matar gidan in dai za ta haihu to ya mace ne, an riga an sani kawai. Ko ba a je asibiti aka gwada ba, kawai mata take zubawa ita kuma. Hajiya mai yaya mata, hajiyar albarka, hajiyar alheri. Amma mijinta yana ƙinta. Akwai matar da ta ce malam kar ka ga wulaƙancin da mai gidana yake mini saboda wai ina haifa masa yaya mata. Ya fi fifita wacce take haifa masa yaya maza. Wannan jahiliya ne. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab. Wai idan aka mutum bishara da ya mace sai ya zama yana cikin bakin ciki da bacin rai, iyayensa gaba ɗaya yana bacin rai kawai saboda an haifa masa ya mace. To menene laifin ya mace? Me illa dan haifi ya mace? Albarka ne, alheri. Da haka duk abin da Allah ya ba wa mutum to ya zama mai alheri, ya zama mai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na ƙarshe, misalai ne da zan kawo mana dangane da ainihin wato hali da iyayenmu mata suke ciki wanda ya kamata su yi haƙuri. Na yi wannan ne a matsayin shimfiɗa. Idan mun lura da rayuwarmu ta aure a yau, dole ne sai mun kai zuciya nesa. Ana koke-koke dangane da matsalolin maza. Ina so in gaya miki, wallahi hajiya ba ke kaɗai ba ne mai matsala. Masu matsalar suna da yawa. Wata mijinta baya ciyar da ita, baya iya ɗaukar nauyinta. Wata mijinta baya iya mata sutura, riga tsumma da zaki sa. Wata mata ta ce.